Namiji kawai sunan jinsi ne, ba kowa ake danƙa ragamar rayuwa ba. Wani sai dai a bashi half, wani full, wani small small, wani ɗan ƙanƙani za a yaga masa. So idan kika yi hakan, Allah da za ki iya tsara rayuwa. Amma duk wanda kika ce sai ya kula da ke, sai ya baki kaza, sai ya kaza, ba Allah ba ne shi. Zai gaza, wani kuma ba ma zai iya ba. Da yawan maza kwarjinin ɗan isa tuɓaɓɓe suke muku mata. Abin da yake ganin namiji zai iya, mijinki zai iya, wallahi ba zai iya ba. Kawai da mu magana akan wata maganar azanci da malamai suka taɓa faɗa, muka sa shi a wannan shafin, wanda ya danganci rayuwa, musamman rayuwar ya mace. Muka ce rayuwarki rayuwarki ce, namiji sunan jinsi ne, ba kowane namiji ne ya cancanci ki miƙa wa amana ko ragamar rayuwarki ba. Wani sai dai ki bashi rabi, wani rabin rabi. Ma'anar wannan shine wata ƙofa ce ta fitina da muke so mu toshe, kuma da taimakon Allah muke sa ran hakan zai ɗan warware wasu daga cikin matsalolin da ake fuskanta. Muhimmin abin koyin a cikin wannan maganar da abin da muke nufi da ita shine, dole a matsayinki na 'ya mace ki gane cewar ba duka namiji ne dan kawai sunansa namiji alaƙar ku ta haɗa ya cancanci wai tafiyar da ragamar rayuwarki ba. Wani shi ma ragamar rayuwar tasu a hargitse take, shi ma bai tafi da ita yadda ya kamata ba, baya wa kansa abubuwan da ya kamata, kuma bai shirya wa kansa rayuwa yadda ya kamata ya shirya ba. Wani za ki ga, astaghfirullah, alaƙa ma tsakaninsa da Allah alaƙa ce mai rauni, alaƙa ce mara daɗi. Wani alaƙarsa da iyayensa babu kyau, wani alaƙarsa da ƴan uwansa babu kyau, wani alaƙarsa da kankin kansa ma babu kyau, baya samo wa kansa mustaqabali mai kyau, baya yin abin da in ya bar aiki, in ma'aikaci ne, zai rayuwa mai kyau, baya yin abin da in ya gaza zuwa kasuwa zai rayuwa mai kyau, baya ƙulla alaƙa kyakkyawa da 'ya'yansa, ballantana su ji kansa idan ya girma. To idan kika zo kika ɗauki ragamar rayuwarki, kika ɗauki ragamar rayuwarki gaba ɗaya, kika ce masa, kika ce shi zai lura miki da ita, to haƙiƙa kin shiga wani, kin sa kanki a wani yanayi wanda ba za ki samu biyan buƙata ko ba za ki rayu ba. Shi saka rayuwar aure kamar taimakekeniya ce, wata rayuwa ce ta mutum biyu wanda kowa sai ya kawo abin da yake da shi sannan zai rayu. Lokacin da rayuwa ta haɗa ki da miji, da aure ne ko da kowane irin abu ne, abin da ake sa rai daga wajenki shine ki ga me za ki samu a gunsa. Misali, menene za ki ɗan samu ƙari a gunsa, ke kuma ki haɗa da naki, sai ki zo ki tafi da rayuwarki. Akwai da yawa waɗanda suke zawarci, tana zaune a gidansu shekara 5, 6, 7, ita take ci da kanta, take sha da kanta, take wa kanta komai na rayuwa. Amma wai yau tana yin aure sai ta ɗauka idan mijinta bai mata wancan abun ba ta taɓe, ko kuma ma idan ta yi ita ta zama 'yan iska, ta lalace. Wannan gwaranci ne. Akwai wanda za ki ga kin kai yanayin da kina iya ɗaukan ɗawainiyar rayuwarki, yanzu abu ɗaya ne ba kya iya, miji ne ba ki da shi. Ba za ki iya haihuwa ki haifi ɗan da al'umma za ta karɓe ki ba. Ba za ki iya samun biyan buƙatar ki ta mu'amala auratayya ba. Tunda a shari'ar musulunci aure ne kaɗai hanyar, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayra malumin wa man ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Iya a aure ne za ki samu wannan buƙatar. To sai ki zaci wai wajibi ne in kin samu miji sai ya zo kuma wa'ancan abubuwan da za ki iya shi ma ya yi miki. Ba haka ba ne. Rayuwarki rayuwarki ce, da miji babu miji dole ki rayu, kuma dole ki inganta rayuwarki, dole ki wa rayuwarki tanadi. Shine tunani mai kyau. Amma duk lokacin da kika yi tunanin ai tunda da miji dole sai ya saka rayuwarki, wallahi kin ɗauki hanya mara ci, kuma kin ɗauki hanya mara lissafi. Sannan wani lokacin aka kikan zama a matsayinki na mace kina da ingantacciya ginanniyar rayuwa, kina aiki ko kina sana'a ki, kina da komai, ko kin taɓa aure, kina da ƴaƴanki, kina da komai, kina da ginanniyar rayuwa. Lokacin da kika ɗauko ragamar ginanniyar rayuwa kika ba wani namiji, babu lallai ya tuƙa ta yadda kika saba tuƙa ta, kuma za a iya haifar ɗa mara ido. Shi yasa Allah bai kallafa wani rai ya zama ya dogara da wani rai dogaro na gaba ɗaya ba. Kowane ne kai, kowane ne kai, idan ka bar mutum zai iya ci gaba da rayuwarsa. Malamai suna buga misali suka ce tunda ma'aiki yayi wafati aka ci gaba da yin addini, ashe ba wani abu na duniya da in ba wani da ba zai yiwu ba. So da haka da mijinki ba mijinki, rayuwarki rayuwarki ce, kuma za ki ci gaba. Kika baro gidan iyayenki, duk kusancin ku, duk alaƙa ku, kika zo kika ci gaba da rayuwa. Saboda haka lokacin da kika yi aure, ki dinga ɗaukan mijinki kullum kina ɗora shi a sikeli, me zai iya yi, me ba zai iya ba, me zan samu a gunsa in haɗa da na wajena na rayu rayuwata. Amma lokacin da kika ɗauka ya kawo komai na rayuwa, rashin kawo gishiri ya isa ya sa ki kwan kina kuka, kina tada hankali, ba ki fahimci menene rayuwa ba. Ki auna ki gani, yadda muka faɗa, sunan jinsi ne.
Da aka ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ba ɗaiɗaikun maza ake nufi sun fi mata ba. A ma'ana ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, jinsin aka kalla. Amma da yawa daga cikin maza, mata, maza sun san akwai matan da ba sa'anninsu ba ne a tunani. Sun san akwai matan da ba sa'anninsu ba ne a kuɗi, ba sa'anninsu ba ne a ilimi, ba sa'anninsu ba ne a duk wani ɓangare na ɗaukaka. To da haka mata, da Allah ku daina mai da kanku baya, kuna saka wa kanku tarnaƙaƙi, kuna saka wa kanku wannan abin da ake ɗaure kafa ko ɗaura hannu da shi, sasari ne da waye a tunaninku, ku kasa tura kanku gaba. Za ku iya rayuwa. Duk namijin da ke haɗu da shi, uba ne, ɗan uwa ne, miji ne, kawai ki kalle shi, me kike so a wajensa, za ki haɗa da abin da kike da shi, a ci gaba da tafiya. Rayuwarki rayuwarki ce. Namiji kawai sunan jinsi ne, ba kowa ake dan ƙara gamar rayuwa ba. Wani sai dai a bashi half, wani full, wani small small, wani ɗan ƙanƙani za a yaga masa. So idan kika yi hakan, Allah da za ki iya tsara rayuwa. Amma duk wanda kika ce sai ya kula da ke, sai ya baki kaza, sai ya kaza, ba Allah ba ne shi. Zai gaza, wani kuma ba ma zai iya ba. Da yawan maza kwarjinin ɗan isa tuɓaɓɓe suke muku mata. Abin da yake ganin namiji zai iya, mijinki zai iya, wallahi ba zai iya ba. Kawai namijin ce ta sa yake ganin kamar zai iya, yake miki barazana. Amma wani da ya ce ba zai biya da kuɗin cefanen ma, bai da kokobo. Wani kuma yana da kuɗin, tsoron talauci, zuciyarsa cike take talauci. Allah subhanahu wataala ya ce da za mu ba ku dukkan abin da yake doron ƙasa, ɗan adam da ya riƙe ya ƙi ciyarwa saboda tsoron talauci. Allah ne mai wadatar da baya tsoron talauci, amma ko da shi ɗin yana ba da arzikin ne bi ƙadar, gwargwadon yadda hikimarsa ta bayar. Balantana ɗan adam ɗan uwanki. So mata, da Allah a daina kukan bai kula ni ba, bai da wuri ba, bai tunani ba, bai tsara mana kaza ba. Shi ma yana buƙata. Shi yasa malamai suke cewa da mata za su dinga kallon ayoyin Alkur'ani da cikakkun ma'anoninsu, da sun zauna lafiya. Aka ce tun da kika da Allah ya ce daga ayoyinsa sai ya halatta muku mata domin ku samu nutsuwa a gare su. Aka ce ana gaya miki ashe wannan mutum da ke tunanin ya kula da rayuwarki, kin ɗau gogi, ku kula da rayuwar juna ne. Shi fa ce aka zai samu nutsuwa a gunki, litaskunu ilaiha, dan ya samu nutsuwa ga wannan mata. To ke kuma da zaki ba da nutsuwa, ke ma kina so. To zaka yan uwa mata, muna yi muku wasi nasiha da lallai ki fahimci me zaki iya. Ke din ta daban ce. Allah ya baki baiwoyi da falaloli da yawa wanda wallahi in kika yi amfani da su, ba mijinki zaki saita ba, al'umma zaki saita. Amma kin mai da kanki koma baya ga dangi, banban kawai kika iya, ba ai ba ba ai ba kika iya, aibi kawai kike iya kallo. Ke ba kya ganin ni me nake iya samarwa, me nake iya yi. Yau in an ɗauke ni daga gidan nan, wani gurbi za a gani? Wata in dai aka ɗauke ta daga gidan, aka kore ta, sai dai a ga sauƙin matsaloli kawai, sauƙin ƙorafi za a ji a gidan, amma ba wani ƙofa da ta toshe. Kuma mun faɗa a kafan nan, mutane suna mu'amala da kai ne gwargwadon amfaninka. Da yawan maza da suke sakan mata, wala amfanin matan ne ya ƙare a gurinsu. Amfanin ki kaɗan ne, mita ce da damu da faɗar aibi da ganin ya gaza. Za ka yan uwa mata, a ƙarfafa juna. Sannan maza, muna kira daga ƙarshe, mu dinga koya yaran mu mata rayuwa. Mu koya musu rayuwa, kada mu koya musu dogaro da rayuwar wani. Allah ya kawo mai kuɗi ya aure ni, a Allah ka bani kuɗi. Allah ya kawo mai, a'a, kar ku zama yan Allah ya baku mu samu, samun ku shine namu. A kowa yana da kofarsa a gurin Allah, kuma yana da kyakkyawar rayuwarsa. Kamar ko da yaushe, dan uwanku Abdulkadir Ali Ahmad, kuma ƙofa a buɗe take don tattaunawa da mu ko neman shawara. Za a iya mana DM, ma'ana direct message, ta wannan account ɗin, wanda shine ingantaccen account ɗinmu da yardar Allah. Kuma za a ba da ka'idodi da yadda ake bi a tattauna, a ba mu shawara ko a nemi shawarar mu. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ka saita mana kwakwalen mu, ka ba mu ikon amfani da ni'imomin da kai mana, ka rage mana dogaro da waninka Allah, ka rage mana kai kuka gurin waninka Allah subhanahu wata'ala, ka ƙara mana ƙwarin gwiwa, ka shiryar da mu, ka shiryar da iyalanmu, ka shiryar da mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya.